Duk da dai na yi ɗan jin jiki cikin kwana biyun nan, ma'ana malaria tana damuna da kuma ciwon kai, to hakan ta sa dai zazzaɓi ya dame ni. Shi yasa kuka ji kamar kun ɗan ji ni shiru na wasu awoyi. Amma duk da haka zan ƙoƙarta. Akwai wata tambaya da wani ɗalibi da ke cikin wannan group namu ya yi, ma'ana ina tunanin ko Zulkifli ne ko kuma waye ne, na dai manta. Bari in je in duba a Telegram ɗina in gani. Saboda yawanci akwai wani abu wanda ya zamanto kaman ɗan ƙaramin abu ne, amma saboda baka san shi ba, to zai iya baka wahala. A Telegram web, a rubuta Telegram web. Nan zan je ɓangaren Telegram ɗinmu ne inda muke zube darussukan mu kamar haka. Idan Telegram ɗin ya buɗe, in ya so, akwai tambayar da nake so in je in duba in gani, wadda ina tunanin ko Zulkifli ne ya yi ta ko kuma wane ne. To ina tunanin dai ina ɗan ƙarancin network ne ko menene. Gashi nan dai yana kan loading, wanda zan faɗa a cikin Telegram, sai dai na san za ku ji muryar tawa sai a hankali kaman ta ɗan yi ƙasa. To sakamakon bana jin jikina ne wallahi, ko yanzu dai na ɗan jure ne, na ce bari in ɗan nuna mana wani abu. Bana jin jikin nan nawa kwata-kwata wallahi. Zazzaɓi ke damuna sosai. Dalilin da yasa kenan na ce ai na je ɗan gajeren hutu. Wallahi ba wani abu bane, wannan dalilin ne kawai. Ok, Musti ne, Mustapha kenan. Mustapha ne yake tambaya. Ok, Zulkifli ne, gashi nan ashe. Zulkifli ne inda yake cewa, malami, AMT ko ba ta cire FRP na Hot 50i? Su kaga a nan dai tambayan, bari mu je mu dibi AMT dai, mun riga mun sani shine Android Multi Tool. Idan na zo nan Hot 50i, ina tunanin idan ban yi kuskure ba shine Infinix. Sai yanzu in lalabi Infinix kamar haka. Bari in hidda dai wannan saboda na riga dai na ga tambaya ta. Ga tool ɗin namu nan kamar haka ɗin nan. Idan na dawo nan kamar haka, na dawo Infinix, sai in dawo a 50i. To ga Hot 50i nan. Na san dai wataƙilan shi ya yi gwadawa ya ga bata yi ba, ga abin da take bashi nan inda ya ce "write file function failure". So wannan matsalan, Mustapha ko Zulkifli zan tana faruwa ne ka kula da USB port ɗin kwamfuta ɗinka inda kake soka wannan cable ɗin, ko kuma cord ɗin da kake soka, ka tabbatar da yana da inganci, yana da ƙarfi, sannan babu wani abu da yake shaking. Sannan abu na uku shine charging point ɗin wayan baya motsawa, ka bai canye ba irin wannan. Idan charging point ya canye, kaga dole kana buƙatar ka samu USB sharp mai ƙarfi. To nan ɗin ma dai shi wannan ya kunna min kiɗa, bari in cire kiɗan, ba na son sound ɗin. Na san nan yana magana akan HSD ne, yana cewa C driver desktop the archive no format damage. To wannan shi kuma abin da yake nihi, a yanda ka ɗauko wannan software ka aji, virus ya riga ya cinye ta. Abin da za ka yi shine kafin ka yi installing ɗin kowane software, to yana da kyau ka je ka rufe abin da muke kira da Windows Defender. Idan kana so kuma ka rufe Windows Defender, sai ka sake dawowa nan, sai ka taɓa wannan ɗan logo ɗin da ke daidai setting nan kamar haka. Idan kuma ba gan shi ma anan ba, kana iya zakkuwa ɓangaren setting ka lalabo shi, shi ma duka ɗaya ne. Idan ka zo sai ka dawo anan inda aka ce virus threat and protection. Idan ka dawo, sai ka dawo akan manage setting. To anan sai ka zo ka rufe wannan, ka danna kamar haka, sai ka bashi yes, za ka rurrufe su dukansu. Idan ka rufe sai ka je. Idan kuma ka ga virus ya dame ka, yana cinye ma kaya kamar yadda na yi darasi kwanan baya, sai ka danna exclusion kamar hakan nan. Kaga nan waɗanda ni ce virus kada ya canye ne, ga su nan. To duk yadda virus zai cinye min software, ba zai ci wannan ba. In folder kake so ka saka, in kuma file, idan ina so in saka wannan folder ɗin kamar haka, in na zo na taɓa ta, to na riga na ce ma antivirus kada ya ci wannan folder ɗin. To sai abu na gaba, Zulkifli Ba sai ka wahala kanka ka zo kana neman waɗannan duk bayanan ba. Idan ka ɗauki haya ta Android Multi Tool ko ta TSM Tool, kawai abin da za ka yi, ka riga ka san wa Infinix ne, sai ka zo ka danna ta a Universal Meta Mode. Kawai sai ka je in FRP ne, ka danna reset FRP meta. Idan ya kawo ka nan, sai ka danna reboot into high speed mode ɗin nan, ka danna OK. Nan ba abin da za ka yi, ka kashe wayar ka ne kawai ka soka. Kana kashe wayar ka soka, shikenan, an wuce wurin, aikin ka zai kammala. Idan kuma ka ɗauki hayan TSM Tool ne kamar haka mai da ke gani, to already dai ka san wayanka Infinix ne kamar haka. To tunda Infinix ne, ka riga ka aza na akan Infinix kamar haka ɗin nan. Idan ka zo nan ka aza akan line Infinix kamar haka, sai ka zo nan ka danna remove FRP meta, sai ka soka wayanka ba tare da ka taɓa komai ba, za ta yi maka aikin ka, shikenan. To wannan shine kawai. Duk yawancin su ka riƙa amfani da meta, saboda shi meta kusan zan ce automatic abu ne wanda zai iya maka aiki, wanda ko da a ce da baka yi aiki ba, insha Allah zai ma aiki. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani akan wani abu, zai aje mana tambaya a ƙasa wannan bidiyon. Insha Allah na sani zan yi ƙoƙari in ga na bidiyo akai.